Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka Samina ko abincin dare ba su ci ba, suna ta cin kayan fulawa. Hamida ta ce kada ya danne mana zuciya mu kasa tashi. Amina ce dalla zuwa gobe da safe ya sassaɓe. Sai da suka cinye kusan duka sauran suka ba ma yara, har suka kuma koma suka kwanta suna hira. Daga nan sai bacci. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Anty Amarya na falon shashinta cike da baƙi. Wayarta da ke hannunta ta fara kuka tana dubawa sai da gabanta ya faɗi. Agogon bangon da ke ɗakinta ta duba, 12 na dare. Ta wuce a cikin ɗakin, akwai wanda suka yi barci, akwai wanda ba su yi ba. Sulalewa ta yi ta nufi bedroom ɗinta, nan ma cike da mutane. Ɗaya ɗakin ta nufa ta ga Sakina na ciki ita da Sarut, sai kawai ta juya ta fice daga shashin. Har wata yayar Anty Amarya tana, "Mariya, ina zaki da wannan tsohon daren? 12 fa ta gota." Ta fice tana faɗin, "Yanzu zan dawo ya Salamatu." Kicin ɗinsu tana jin hayaniya, su Lami suna aikin miya za su soya da daddaren nan na abincin gobe. Nan za su kwana. Ganin haka yasa ta yi kamar za ta je shashin Baba Malam, sai ta shiga lungun da ke tsakanin shashin nasa da ɓangaren ɗakunan mazan gidan. Jikinta na rawa ta ɗaga kiran har ta katse. Sake kira aka yi cikin maƙale murya ta ce, "Me haka ɗaya ba? Kin san fa gidan cike yake da mutane." Shiru ta na ɗan lokaci da alamu tana sauraron mai magana ne daga can ɓangaren. Kafin na ga ta tsaki wata ƙayatacciyar dariya. Kafin ta ce, "Daman na ce sai na gama wannan hatsaniyar zan kira ki mu yi magana." Balarabiyar banza ta sha gabana har ta saka ni fargaba. Tuni na yi maganinta. Daman na faɗa miki bayan Sakina ba macen da za ta kafa a gidan Umar bayan ita. Wannan burina ne, in ban samu mallaka malam ba zan samu damar mallakan abin da yake takama da shi. Daga shi har Hajiya babban a tafin hannuna suke ɗaya ba. Shiru ya sake biyo baya kafin can kuma ta ƙara sakin dariya tana faɗin, "Ke ma saura ƙiris, ki ƙara haƙuri kawai. Sa'idu ma matsala ce ɗaya ba. Shi yasa na haɗa hannu da ke, ni burina ba zai cika ba sai Sa'idu ya bar malam. Ke ma naki burin ba zai cika ba matuƙar Hadiza na numfashi a cikin gidan Sa'idu. Za mu yi magana. Hanya ɗaya ce kawai da zai sa komai ya dawo hannunmu. Zan yi magana idan hankula sun kwanta." Kamar motsi ta ji a bayanta, ta sauri ta katse wayar ta leƙa. Shamsu ne ya fito ya yi alwala ya koma ɗakinsu. Sai da ya daɗe da shiga sannan ta fito, inda Allah ya taimake ta an kashe Jane. Duhu ya yi sosai, ya sa ta lallaɓa tana waige-waige ta shige shashinta. Lokaci ɗaya tana sauke numfashi. Saƙo ta tura ma lambar da ta kira ta, "Kada ki sake kira na sai ni na kira ki da kaina." Ƙarfe 1:30 na ranar Juma'a aka ɗaura auren Siya Zulaihat a babban masallacin gidan Baba Malam bayan an idar da sallar Juma'a. Masallacin dama kaf anguwar da zagayenta shine babban masallaci, shi yasa bayan karatuttukan addini da ake yi da kuma duka sallolin kamsu na salawat ana sallar Juma'a a cikinsa. Kamar yadda kowa ya sani ne, al'adar gidan Baba Malam ranar Juma'a yake ɗaura auren 'ya'yansa. To hakan ce ta kasance a yau ɗin ma. Ana idar da sallar Juma'a, daman kowa ya san da ɗaurin auren. Anguwa ta cika ta batse da manyan mutane. Kama daga manyan malamai, ɗaliban Baba Malam, angwaye da duk tawagar abokansu, abokan Siya Jafar da sauran mutanen anguwa da kuma jama'a da ba sa wuce sha'anin malamai irin Malam Babba. Bayan an gama ɗaura auren gaba ɗaya tawagar angwaye da abokanansu da Siya Jafar da Siya ɗan Malam da shi da abokinsa ƙwara ɗaya tal da ya gayyata, wanda ko bai gayyace su ba zai zo tunda sun zama ɗaya, tare suka yi makaranta tun daga matakin firamare a nan Gumel kafin aiki ya maida mahaifinsa Dutse. Suka koma can cikin ikon Allah kuma sai suka sake haɗuwa a Dutse a wata boarding school ta maza inda suka ɗora matakin secondary ɗinsu. Aliyu Ahmad Gumel yanzu haka lecturer ne a School of Nursing Dutse. A cikin makarantar ma yake zaune da matarsa mai suna Aliya da 'ya'yansu huɗu, sai mahaifiyarsa da ke tare da iyalinsa. Mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, shi ne kaɗai amini kuma aboki ga ɗan malam, wanda tare ma suka zo da iyalin nasa tana cikin gida wajen Sakina. Ƙawaye ne ita da Sakina tun da inda suka zo garin suna zuwa Dutse wajen su. Sannan Aliyu ya je Madina shi da Aliya a shekarar da suka je hajji. Sai suka rankaya gaba ɗaya suka isa Makka suke sauke farali. Gaba ɗayansu cikin gari suka tafi wani ƙayataccen waje inda suka yi reception wanda ɗan malam ya ɗauki nauyin komai, ya hana Sajiya yin abincin ɗaurin auren. Malam ne kaɗai da Abba ba sa wajen, suna can gida sallamar baƙin mutanen Bazanga da kuma 'yan Gusai da ana gama ɗaurin aure suka juya. Amma tun daga kansu Zubairu har ma da mutanen gari da abokan arzika suna wajen Suna cin abinci, sannan aka gaggaisa, aka ɗauki hotuna saboda tarihi. Gaba ɗaya iyalan Baba Malam fararen shadda suka sanya, sai illa ɗan Malam da ya Nazir ne suka saka shadda mai ruwan ƙasa, babbar riga da hula aikin hannu, kuma iri ɗaya. Wannan aikin Baba Sa'idu ne, shine ya ɗinka musu su huɗu cikin su. Baba Malam ne wanda ya ɗora rawaninsa kan hularsa mai saƙar 'yan Maiduguri, wato Zanna Bukar. Angwaye kuma kowanne tawaga da irin nasu tsarin shigar cikin burgewa. Basu wani ɗauki lokaci ba, misalin 2:30 na rana motocinsu suka fara dawowa ƙofar gidan Baba Malam saboda ɗaukan amaran kamar yadda ƙa'ida take. Mata na cikin gida ana ta haramar harhaɗa abubuwan da ya dace kada a manta da wani abu. Amaren a shashin Hajiya Babba suka kwana kuma ba a fito da su ba sai da aka ɗaura aure. Dukkaninsu sun saka shadda fara mai aikin golden, sannan hijabansu har ƙasa mai ruwan golden ne da takalmansu. A yayin da su Hajiya kuma shaddar su mai ruwan ƙasa ce, su ma dukkaninsu har da mamanmu da yaya a ƙa'idan bikinsu kayansu iri ɗaya ne. Baba Malam ya hana sauya kala, sannan tun daga kansu Amina har kansu Abida shaddar su kalar sararin samaniya ce, kuma ɗinkin su iri ɗaya ne da kalar aikin zanen mai ruwan zuma, su ma duka hijabin su mai ruwan zuma. Tunda saka gyale sai dai su gani a wajen wasu, tun daga kan na gaba da su har zuwa yanzu ba wani wanda har ya gama zamanin sa ya aure ya san yadda ake saka mayafi. Wannan tarbiyyar Baba Malam ce. Hijabin ka har ƙasa, safa da niƙaf ne bai saka musu dole ba, wacce ce ra'ayi ta saka abinta. Hatta masu auren su ma sun yi shaddar su, sai dai kowacce kalar tata ta ɗinka. Sai bayan an gama ɗaura auren angwayen sun tafi cin abinci, Malam da Abba sun gama sallamar baƙi. Wajen ya ɗan ragu da maza. Kana Hajiya Babba da Hajiya Uwa suka taso amaren zuwa wajen Baba Sa'idu domin sallama. Kowacce na lulluɓe cikin hijabi tana kuka. Yara irin su Amina da ba sa jin magana suna bin bayan su ri. Sai Abida kuma suna shashin Hajiya Nasara. A nan suka sauke ƙawayen amaren in sun zo, duk da ba wani gayya suka yi ba. Yawanci duk 'yan islamiyyar su ne, sai 'yan hadda ko 'yan makarantar bokon su, sai ɗaiɗai. Kowa ya sani su kansu sun isa gayya a sha'aninsu. Ɗakin mamanmu aka fara kai su, bata wani tsaya ba, su ma da yake gidan yana cike ne. Addu'a kawai ta yi musu da nasiha haƙuri kafin ta ce a kai su ɗakin yaya. Hajiya Babba ta ce, za mu bar miki Zulaihat ku keɓe a matsayin ki na uwa a gare ta. Mamanmu dariya ta kafin ta ce, a'a Hajiya, ni uwar Amina ce, inda yau aurenta ne ake yi, ba ma sai kin ce mu keɓe ba. Amma ai Zulaihat ɗiyar yaya ce, ku miƙa ta ita ɗakinta ta ƙara mata faɗa ita da sauran 'yan uwanta. Ana ta dariya kowa, wannan karamci na mamanmu yasa take da kima a idon kowa, musamman mutanen Gusai dangin Abba. Ba mu so aka kwashe su sai ɗakin yaya, ta yi musu nasiha matuƙa tare da fatan alkhairi. Suna ta kuka banda Sadiya da kanta na ƙasa. Amina da Hanna da Zafira da Hamida suna ɗakin domin duk inda aka sa ƙafa nan suke saukewa. Sai ana tafiya ne suka rinƙa ja masu Aisha hijabi suna leƙen fuskar su. Ba wanda ma yake lura da su. Zafira ta yi ma Amina raɗa tana faɗin, wancan fa na ga bata kukan rabuwa da gida ne. Amina ta kalli Sadiya kafin ta ce, ɗiyar anti amarya ce, yayar Sa'adatu. Ai ba za ta yi kuka ba ma, ‘yar na gada ce. Safira ta ce, taf, wai ina ma Sa'adatu ne yau duk ban ganta ba. Amina ta ce, tana shashin su mana, ki bari za mu ganta ai duk za a kai su. Zafira ta ce, yauwa sai na ƙara ganin Balarabiyan nan. Amina ta yi dariya tana faɗin, ta banza ba ƙauyiya. Ita dai dariya ta yi, Hamida da Hanna suna gefe suna jin duk nasihan da ake musu, banda Amina da hankalinta ba sa wajen. Basu wani jima ba saboda Baba Malam ya ce ƙarfe 3 kowacce za ta miƙa gidan mijinta. Gaba ɗaya har da su mamanmu da yaya da siya Jalila da mutanen Gusai aka ɗunguma gidan Baba Malam. Ɗakin Hajiya Nasara suka yada amaran. Ita ma a matsayinta na uwa za ta yi musu faɗa da nasiha. A lokacin ne ya Zulfa ta hango su Amina cikin mamaki ta taɓo Jawaye tana faɗin, Jawa, kalli yaran nan. Ta kalle su kafin ta ce, baki gansu ba, ai tun ɗazu suna ƙugu da manya. Ko su Abida ba sa wajen nan sai sun yi magana Hajiya ta ce a rabu da su. Zulfa ta ce Amina tana wani juya ido kamar wata babba. Tawaye ta ce ko an kore su? Sai Amina ta rinƙa laɓe kamar baki santa ba. Zulfa ta ce Allah ya shirya. Jawahir ta ce amin. Su ba ma su san suna yi ba, suna can suna ta gulmar wata ƙanwar Hajiya Nasara da take da ƙiba ƙatuwa ce. Amina na danna dariyarta ƙasa-ƙasa ta ce tabɗijan. Wa ya ga him buhun masara. Tana kallon su suna dariya ƙasa-ƙasa sai ta kalle su sai ta kau da kai, ganin haka yasa suka koma daga ƙofar shigowa suna dariya. Nan ma basu daɗe ba suka fita zuwa ɓangaren anti amarya. A can suka iske danginta na dutse har da yayyin angon Sadiya wanda za su tafi da amarya sun zo. Su Sakina an ci wani leshi mai tsada an kashe ɗauri. Sarat ma ta saka lesi iri ɗaya da na Sakina mai ruwan maroon Da kwalliyar blue. Gaba ɗaya cikin ɗakin sai da ta haska kowa yadda ta yi wani kyau kamar ka ajiye ta. Kai ta kallon ta, masha Allah. Zafira ta ce, tsarki ya tabbata ga Allah. Amina, kin ga kyau? Amina ta ce, gaskiya kayan sun mata kyau. Jiya Anti Sakina da ta saka wallahi kamar akuya. Ta faɗa tana dariya. Hamida ta zungure ta tana faɗin, ki hankali tana kallon mu kada ta gane. Amina ta danna dariyarta ta ce, kalle ta, sai ƙiba take ƙarawa, ga ta gajera kamar a kife ta da ƙwarya. Hamida ce, Amina ki bari ba kyau, ko halittar Allah fa. Amina ta ɓalla mata harara tana faɗin, an ƙi bari ɗin kabarin ki ɗaya da ni ne. Ni fa Hamida kin ishe ni wallahi. Ba dama a yi abu sai ki ce Amina kamar ni kaɗai ce uwar laifi. Hannu ta ce, mu dai don Allah kada ku fara wannan faɗan. Amina ta ce, gaya mata dai ta daina ambatan sunana, in ba haka ba ta ga tijara ganin idon ta wallahi. Hamida ta taɓa baki kafin ta ce, daga faɗin gaskiya kuma da ke maganar tijara har akwai sauran tijarar ki da ban gani ba Amina. Amina ta hura hanci kafin ta ce, taf ai baki ga komai ba Hamida. Hanna ta raba faɗin tana faɗin, ku ga Sa'adatu can. Jin haka suka koma inda ta nuna musu daga bakin kicin ɗin Anti Amarya. Suna ta fito da kwalaye suna tarawa a nan tsakiyar falon. Ita ma lace ne a jikinta mai ruwan ƙasa, iri ɗaya da na jikin Sabiha ta gansu, yasa ta zo ta wuce ta gabansu. Amina ta kalle ta kamar ta ga kashi kafin ta mala baki ta ce, aikin bur in ji tusa. Zafira ta ce, ita bata saka irin kayan ku ba. Hanna ta ce, ko Anti Amarya ai bata saka irin na su Hajiya ba. Ita fa komai nata daban take yi, ita da 'ya'yanta. Baki ga yawancin danginsu da lace ba, ƙila suna su ankon kenan. Zafira ta ce, hala baba malam ba zai yi faɗa ba ne. Hana ce, ina ma zai lura, yana fama da jama'a, kuma kin san Hajiya ba ruwanta da wannan. Dama Anti Amarya ne kawai da an ce ka ce. Amina na jin su kafin ta ce, ko ban me za su saka, wallahi ba su fi mu ba. Hamida ta ce, ina fa za su fi mu wallahi. Anti Amarya suke kalla take dafa duka kwanukan amaren tana musu nasiha da saka albarka. Ba su jima ba suka fito bayan sun bar Sadiya a nan shashen, ita ma Ikram shashen Hajiya Nasara aka maida ta. Siya Abida ba sa nan, wai sun tafi gidan ya Jafar, ya Uzairu ya tuƙa su za su ɗauko wasu kayan amaren daga can gidan. Ya Aisha da ya Zulaihat shashin Hajiya Babba aka maida su. Sannan Hajiya ta fice zuwa shashin babban store ɗin gidan inda siya Jafar da ya Nasir ke jiranta. Aka buɗe aka fara fito da buhunan shinkafa ta ci da na tuwo, sai garin kayan abinci ɓangaren su taliya da sauransu, sai manyan bambu na kayan fulawa da aka yi ma kowacensu. Har da na man shanu sai da aka saka ma kowacce dukkanin su garansu, kowacce abu biyu ne wani uku, har da su kuka, kuɓewa, yaji, fulawa da sauransu. Kayan ƙamshi Hajiya Babba ta saka Baba Lami sun daka su kowacce an ɗibar mata, har da kayan miya, tattasai busasshe, tumatir na gwangwani aka siya musu. Sun raba kayan gida huɗu, kowacce aka kwashe mata ɗaya. Siya Shamsu ke fita da su suna lodawa a motocin angwayen. Hajiya Babba ta koma shashin da ta fito da wasu kayan kicin da zannuwan gado masu kyau na Saudiya guda biyu, ɗaya na Aisha ɗaya na Zulaihat. Kayan kicin ɗin ma biyu aka raba duk an siya musu. Wasu wannan ƙari ne saboda kayan aiki ba sa kaɗan. Ɓangaren Hajiya Amarya ma suna ta fito da kwalaye, ita har da nakiya suka ƙara ma Sadiya. Sai ɓangaren Hajiya Nasara ita ma danginta suna ta fito da wasu kaya, sai ga siya Abida daman turarka suka ɗauko na ruwa da na turare ɗaki. Na Aisha da na Zulaihat ne. Ta riga ta ba ma nasu Sadiya, ta ba ma iyayensu mata. Kowacce angwayenta sun zo da danginsu guda biyu da za su tafi da amaren. Ya Aisha mata uku suka zo daga ɓangaren mijinta daga Kaduna. Ya Zulaihat kuma mace ɗaya, sai ya Sadiya ita ga su nan da yawa tunda abin gida ne. Ya yi kiran kuma algaita tuni ya cika kunnen mutane. Tawagan 'ya'yan sarki manya uku suka zo tafiya da ita. An riga an gama loda duka kayan ɓangaren motocin guda ɗaya Kaduna, ɗaya Jigawa, ɗaya Dutse, ɗaya kuma nan Gumel. Cikin gida ma duk an gama shiryawa. Ya rage saura falon malam da shi da Abba sai sauran manyan yayi irin siya ɗan malam da siya Jafar. Daga falon baba malam shi zai fito da kansa ya miƙa kowacce motar da za ta sada ta da gidan mijinta. Bayan ya mata fatan alkhairi. Su Amina sun kasa sun tsare a ƙofar shashin Anti Amarya suna hirar su sama-sama. Jidda ce ta fito ta gansu cikin mamaki ta ce, ko kuma lafiyar ku kuka tsaya a nan? Hannu ta ce, ba komai, muna son ganin tafiyar amare ne. Jidda ta yi tariya kafin ta ce, ai daga kansu Abida sai ku duka malam ya haɗa ku mu aurar da ku rana ɗaya. Wannan fa ban gane ta ba. Ta faɗa tana nuna Zafira. Wannan karan Hamida ce ta ce, daga Gusau take, ɗiyar ƙanwar Abba ce. Jidda ta ce, Goggo sai? Hamida ce, a'a mamata. Jidda ta gyaɗa kai kafin ta ce, Allah sarki, na ji ma an ce gwaggon naku na kwance zazzaɓi ya rufe ta ko? Hamida ta ce, eh, tun jiya da yamma, shi yasa ma baki ganta ba tare da siyaya.
Jiya ta ce, "Allah ya sauke, in an wuce da amaren zan shiga na gaishe ta." Daga haka ta koma ciki, Hanne ta taɓo Amina tana faɗin, "Baki ce komai ba." Amina ta ce, "'Yan magana ba sa kusa, ai duk cikin 'ya'yan anti amarya ina girmama yaya Jidda, ba ruwanta. Mara kirkin sai Sa'adatu, ita ma ya Sadiya ba baya ba, akwai gulma." Dariya suka saka. Zafira ta ce, "Wai ni ban gane wace ce matar yaya ɗan malam ɗin ba." Hanne ta ce, "Anti Sakina, ga ta nan mai lesi iri ɗaya da na Anti Sarut, gajera." Zafira ta ce, "Na ga wata doguwa fara kusa da ita." Hanne ta ce, "Ba ita ba, wannan Anti Aliya ce, matar abokin ya ɗan malam ne, ya Aliyu." Amina ce, "Ke dan Allah, oh na tuna, ko wannan abokin nasa mai zuwa gaida Sajiya, wani dogo baki haka." Hanne ta ce, "Shi fa matarsa ce, ɗazu suka zo da safe. Aikin san ƙawar Anti Sakina ce." Amina ta ce, "Ke kan matar abokai dole su zama ƙawaye, kuma halin su ya zo ɗaya, ita ma sai kiga tana maka kallon kashi kashi." Hamida za ta yi magana kenan sai ga ƙanwar Hajiya Nasara ta fito mai ƙiban nan, tana tafe jikinta na rawa. Waya ce a kunnenta ta fito tana magana, sai gorar ruwa da ke hannunta. Mai Samina za su yi in ba dariya ba? Gwara su Hamida sun rufe bakin su kada ta ji, amma Amina da ƙarfi take. Hamida ta dake ta tana faɗin, "Talla Amina, ki yi hankali kada ta ji." Amina na dariya ta ce, "Jar uba, kalli wuyanta, Timama kenan, wallahi ko buhun dawa albarka." Daidai sanda matar ta juyo tana kallon su, daman tun ɗazu da suka shigo taka suna mata dariya. Yayin da ta fito tana waya, tana jin dariyarsu, tana juya suka shanye dariyarsu, ta harari Amina kafin ta ce, "Ke wa kika ce ma buhun dawa?" Amina ta zaro ido ta kasa magana tana danna dariyarta. Hamida ta yi saurin cewa, "Ba da ke muke ba." Da sauri Amina ce, "Ai buhun dawar ce, na ga kin fi ma buhun masara dan ƙare." Matar ta zaro ido kafin ta ce, "Ni?" Amina na dariya ta ce, "Ku kalli duwawukanta a sama Hanne." Matar ta nufe su gadan-gadan tana faɗin, "Kaga min ƴan iskan yara marasa tarbiyya." Kafin ka ce me sun zura a sittin, Amina ce kan gaba, sai hanyar waje suka nufa suna dariya. Ta riga ta saki jikinta tana kuma gudu bayan sa Hanne da ke bayanta, sai jita ta buge mutum a gabanta da kuma ƙarar faɗuwar wani abu wanda ya ba da sauti tus cas. Baya ta yi da sauri, bayanta ya bugu da goshin Hanne da ke bayanta, saura kaɗan su faɗi. Hamida ta riƙe su tana faɗin, "Za ku faɗi fa." Sai a lokacin Hamida ta ga wanda Amina ta ci karo da shi, ta kuma lura da yadda harabar gidan ya cika da maza. Bayan siya Jafar har da wasu baƙin fuska ma. Salati ta saka ranta, jikinta ba inda bai rawa. Hanne kuwa da ta gama fahimta, baya ta koma tana ƙiƙƙifta idanu kamar wacce ta yi ƙarya. Amina kuwa tsoro ne ya kama ta, sanin ta daga ido ta ga ya ɗan malam a gabanta. Fuskar nan tasa ba annuri ko kaɗan. Cikin shigarsa wacce ta ƙara fito mai da kyansa da zatinsa lokaci ɗaya da kwarjininsa. Shi kaɗai ne ba ta iya haɗa ido da shi, ba za ta iya jure kallonsa ba. Tun sanda suka haɗa ido ta ji gaba ɗaya bakinta ya mutu, gaɓɓanta sun saki. Ta yi saurin sadda kanta ƙasa tana bin wayarsa da ta watse ƙasa kenan lokacin da ta ci karo da shi ta yi sanadiyar faɗuwar wayar. Kamar wacce aka kai ƙasa haka ta durƙusa ta fara tattara wayar tana faɗin, "Ban sani ba ne, ka yi haƙuri." Sa'an nan suka saki baki suna kallonta. Hankulan mutane da ke wajen ya dawo kansu, har su ya Shamsu sun matso da ya Nazim. Kallonta yake tana tattara wayar ta yi ɗaiɗai ya ce, "Amina ce ko? Wallahi yaya ka ci ubanta, yarinyar nan san ba ta da hankali." Bata ƙara magana ba sai ta tattara wayar ta miƙa, bata yarda ta kalle shi ba ta miƙa mai wayar kanta a ƙasa. Ɗan malam cikin takaici yake kallonta, ya kasa karɓar wayar. Wai me yasa yarinyar nan bata da nutsuwa ne? Jiyarta ta kwaso da gudu kamar wata ballagaza, kamar wata namiji. Ganin ya ƙi karɓa ya sa abokinsa Aliyu da ke gefensa ya saka hannu ya karɓi watsatsiyar waya yana faɗin, "Ba ke gudu a cikin gida," ya faɗa yana kallon Amina a cikin ransa yana tunanin ko ƙanwar ɗan malam ne bai san ta ba. Sai da ya magana Amina ta ɗago suka haɗa ido da Aliyu. Sai a lokacin ta san baya ɗan malam ne ya karɓi wayarsa. Gaba ɗaya ta ji ta muzanta ne, ganin da maza a wajen ya sa ta ja ƙafafuwanta za ta wuce. Sa'an nan kuwa suna gefe sun rakuɓe kamar wasu marayu. Ba zato kawai ta ji wani dogon hannu mai laushi ya riƙo duka kafaɗunta da ƙarfi ya dawo da ita gabansa. Cikin mutuwar jiki ta ɗago manyan idanuwanta ta sauke a nasa da suka fara sauya launi saboda ɓacin rai. Ya Jafar suna can nesa suna hira da wasu abokan su ya Nazim ne ke kusa da ya Nazir kuma yana can gefe sama manyan darduma da aka shimfiɗa a harabar gidan. Yana kallon me ke faruwa amma bai mai da hankali ba. Chat suke da Hidaya matarsa tana faɗa mai hayaniya ya ishe ta, sai yake tambayar ta tana ina, ta ce tana bedroom ɗin Hajiya inda ta sauka. Shi bai ma tsaya lura da abin da ke faruwa ba. Kamar mayen ƙarfe haka suka tsaya suna kallon juna. Shi yana mata kallon haushi da takaici ne, ita kuma ta kasa sauke idanuwanta. Ci take kowane gabbanta sun yi sanyi kamar yana hukunta ta Da rashin kunyarta. Yau sai da aka ga tsoro a cikin idonta. Lokaci ɗaya kuma jikinta ya fara rawa. Ya Shamsu ne ke faɗin, "Yaya, ka bar ni na casa su, ba sa jin magana. Daman Abida ta kawo min ƙarar su jiya wajen walima, suna ta satan ta kawai kamar ba za a ba su ba. Kuma shugabar su Amina ce, ga ta nan ba ta jin magana, ta raina kowa." A wannan karan saman labbansa ya furta, "Sata again, me ke damun yarinyar nan? Tana so ta zama wata kangararriya." Sai a lokacin ta iya sadda kanta ƙasa, tana jin kamar ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukar ta ba. Cikin muryarsa mai sanyi da zaƙi ya ce, "Me yasa kowane abu sai a ce ke ce? Ke ce satan naman abinci, rashin kunya, ƙazanta, sannan main ɗin shine rashin nutsuwa. Ke kaɗai ce a gidan. Ina ce sa Hannatu age mate ɗinki ne. Why?" Ya faɗa yana jijjiga kafaɗarta kafin ya sake ta da ƙarfi yana faɗin, "Abin da ke raba mace da namiji shine nutsuwa da kamewa. Duk macen da bata da nutsuwa sannan ƙazama ce, sunanta ba mace ba, sunanta ballagaza." Ya faɗa yana jin ɓacin ransa na sauka, daga hannu ya nuna ma Hanna yana faɗin, "Daga ina kuke? Ina za ku je cikin maza a waje?" Hanna kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba ko ina." Hannu ya ɗaga ya nuna su da shi yana faɗin, "Duk yaran da ke cikin gidan nan ko yara ƙanana iyayensu ba su bar su sun zo suna guje-guje ba sai ku. Ku yara ne, wato duk iskancin ku da ake faɗa akan ku gaskiya ne ko?" Hanna ta kwaso rantsuwa tana faɗin, "Wallahi yaya." "Shut up!" Ya katse ta da ƙarfi cikin ɓacin rai ya ce, "In kun raina siya Jafar, ni sai na ladabtar da ku kafin na koma. Ku bar ganin bana duka, in na fara dukan yarinya sai na fasa mata jiki. Come on, ku wuce koma cikin gida. Wallahi ko da wasa na ga fuskar ɗaya daga cikin ku, ba ma a waje ba, a nan harabar sai na karya mata ƙafa ɗaya. Ku wuce ku ba ma mutane waje, wawaye kawai. Kun girma ba ku san kun girma ba." Ai kafin ya rufe baki sa'an sun juya sumi sumi sun wuce. Amina ce kanta na ƙasa da idon kowa ke kanta, ta kasa gaba balantana baya. Sau biyu kenan ya taɓa tozarta ta. Na farko ba mutane, ya Abida ce kaɗai sai su Hanne. Yau kuma bayan siya Nazima har da baƙin ido, ya sake kiranta ɓarauniya, sannan ya sake ce mata ƙazama, kuma yau har da ballagaza. Gaba ɗaya sai ta ji ruwan hawaye sun cika idonta, a ranta faɗi take, "Ni ba ɓarauniya ba ce, kuma ni ba ballagaza ba ce." Amma ta farsa furta haka a fili, ta ma kasa wani motsi. Aliyu ne ya dafa sai yana faɗin, "Cool down shehi, ba ni son fushin nan naka mara kyau." Ya Nazim na ganin Amina ta ƙi tafiya, ya ce, "Au, ba za ki wuce ba kenan." Ya Uzairu ya ce, "Duka fa take so ya Nazim, ba a shiga jikinta ba ne." Mamakin tsakiwarta yake cikin daga harshensa ya ce, "Ba za ki wuce ba?" Ya faɗa yana kuma daidaita fushinsa. Da sauri Ali ya ce, "Amina, wuce ki koma gida, kin ji ko?" Ya faɗi sunanta kamar yadda ya ji an faɗa. Bai ɗago ba kamar wacce muryarsa ta bata ƙwarin gwiwa. Maimakon ta jiwa sai ta fara tafiya kawai da sauri. Ya Shamsu ya ce, "Ina zaki?" Dama wanda za ta wuce a kansa take nema. Wanda ya mata ya fi ƙarfin ta jashi. Ya sa jin murya ya Shamsu ta waigo cikin faɗa ce, "Gida za ni." Ta faɗa lokaci ɗaya tana sakar mai idanuwanta tana kuma murguɗa mai baki har da sa harara sai kuma hawaye. Dukkaninsa sun gani Shamsu ya zaburo yana faɗi, "Ke ni kika juya mu baki? Zan karya ki in na riƙe ki." Amina ta tsaya ƙyam tana faɗin, "Gani, kada ka bar ni da rai ya Shamsu dan Allah." Ta faɗa tana kallon sa da jajayen idanuwansa. Dan malamai kalle ta, ta fa daina bashi mamaki. Ali ya ce, "Kai Shamsu, ƙyale ta haka, ka ga yanayinta, ina ji ba ita kaɗai bace ba." Ya Nazim ya yi dariya bai ce komai ba. A cikin salon iskancin Amina wasne ne ba su gani ba. Ya Shamsu ya ce, "Wallahi lafiyar ta ƙalau, duk salon rashin kunyar ta ne. Daman ba ta tsoron kowa, to bari na zo ta gani." Ya faɗa zai nufe ta. Ya ji ɗan malam ya daka mai tsawa yana faɗin, "Shamsu, ƙyale ta, ke bar nan wurin." Ba musu ta juya bayan ta ƙara juya ma Shamsu baki tana ƙunƙuni, ta wuce tana sharar ƙwalla. Ɗan malam ya saki siririn tsaki yana faɗin, "Ƙazama kawai." Ya Uzairu ya ce, "Yaya, da ka bari Shamsu ya ci ubanta. Ko ina ta addabi mutane, can ma bata bari ba, Baba Sa'id ya wuta ko da yaushe fitinarta." Hannu ya ɗaga mai yana faɗin, "Na ce ku bar maganar ko?" Dole suka koma suka zazzauna, shi kuma sai sakin huci yake. Kafaɗarsa Aliyu ya dafa yana faɗin, "Allah huci zuciyar shehi, in goyarka ƙila sai ta hau kan teburin mai gyara." Karɓa yi lokaci ɗaya yana ganin yadda sikirin ɗin ya tashi aiki. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya ce, "Yarinyar nan ba ta jin magana, kamar ballagaza ba da nutsuwa, ji asarar da ta ja min. Wayan nan fa sai dai na sauya ta, ta gama aiki." Aliyu ya ce, "It's okay, ka yi haƙuri, muna da kuɗin siyan wata. Ƙannan namu sai haƙuri. Na ji Uzairu na faɗin Baba Sa'idu, hala ɗiyarsa ce." Ɗan malam ya gyaɗa kai baya son magana domin kada malam ya faɗa, da tuni yana gida ya kwanta ya huta. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.